Nasarar Atiku a zaɓen fidda gwani a ADC ba zai zama barazana ga sake zaɓen Shugaba Tinubu a 2027 ba. Martanin fadar shugaban Najeriya da kuma APC kenan biyo bayan lashe zaɓen takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC da Atiku Abubakar ya yi, inda ya kayar da Rotimi Amaechi da Muhammad Hayatuddin a zaɓen fidda gwani. Nan take fadar shugaban ƙasa da APC suka mayar da martani, inda suka ce hakan ba zai zama barazana ga shugaba Tinubu ba, tare da bayyana haɗakar ADC a matsayin taron 'yan siyasa masu ƙorafin rashin mulki ba tare da wata manufa ta ci gaban ƙasa ba. Babban mai taimakawa shugaba Tinubu na musamman kan yaɗa labarai, Temitope Ajayi, ya ce Atiku ya daɗe yana neman shugabancin Najeriya tun daga 1990, yana mai cewa babu abin mamaki a sake ganinsa a takara. Haka kuma APC ta ce 'yan Najeriya za su yi la'akari da ayyukan gwamnatin Tinubu da tsarin Renewed Hope kafin su yanke hukunci a 2027, ba wai haɗakar jam'iyyun adawa ba. Suna cewa hakan zai iya tayar da sabuwar muhawara kan tsarin karɓa-karɓa tsakanin Arewa da Kudu wajen shugabancin ƙasa. Sai dai a ɓangaren Atiku, ya ce martanin fadar shugaban ƙasa alama ce ta tsoro, yana mai cewa halin ƙuncin tattalin arziki da matsalar tsaro ne suka sa mutane ke neman sauyi a Najeriya. Atiku dai bayan lashe zaɓen ya kai ziyara gidan abokin takararsa Rotimi Amaechi domin sasanci da haɗa kan jam'iyyar ADC gabanin zaɓen 2027. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.